Ina kira ga 'yan uwa Ahlus Sunna, ku ɗauki wannan a matsayin nasara. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Shi yasa muka sa malaccin suna Triumph. Nasara ce, nasara ce. Duk wannan maganan shura da ake nasara ce. Ai mu yanzu an buɗe mana ƙofa, duk wanda ya yi wannan katobaran a kai gidan gwamnati, wani ya kai gwamnati ce bai karɓa ba? Insha Allahu kafin su kai na mutum ɗaya wannan katobaran, yanzu daga jiya zuwa yau ina da sama da guda 100 a wayana. Na kuma galibi malaman sun ne a nan Kano wadda suke wannan sakin bakin akan Allah da manzon Allah. Saboda kar ku ɗauka in an yi zai wuce, zai wuce. Sannan an buɗe ƙofa, duk wanda ya yi wannan katobaran ku yi filin, ku kai wa gwamna, a kai wa shura, a titsiye shi. Za a gama da abun. Akwai wani shehinsu ana ce mishi Malam Mai Kano Jallo, shi ne yake cewa ai Ƙur'ani na Allah ne, shi ya faɗe shi ne a ganin dama. Saboda haka da su yake magana. In yayi maganan suka dubi inda za su gyara sai su gyara. Wallahi malam, wai kuma wannan mutumin ka ce mishi maulanka, wai kuma ka zo ka ce wai ga wani bai son annabi. Shi fa annabin mutanen Makka suka ce a ɗan gyara Qur'ani, ya ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Iti bi qur'anin gairi hadha aw badilhu, ka zo da wani qur'anin ko a gyara wannan. Yace ba zai yiwu ba.
Allahu akbar.
Amma wai wannan mutumin ya ce in Allah yayi magana sai suka ga kuskure a maganan sai su gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Suna nan duk ga sunan a hannun man sagir. Za mu sa ɗaya bayan ɗaya ta sake muku kuna gani.
Gaskiya.
Saboda haka Ahlus sunna, ku ɗauki wannan a matsayin nasara. Kuma babban abin da ya faranta mun rai da ƙadiyar, yadda mutane suka fahimci abu,
Allahu akbar.
yadda aka fahimci inda al'amarin ya dosa, wallahi na daga cikin abin da ya faranta mun rai. Idan wani ya fito yana bayani ko a TikTok sai ka yi mamaki, ha, to yaya aka yi wannan har ya fahimci abun yake bayani dalla-dalla akan wannan matsalan? Wallahi ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi nasara ce. Mai abun faɗa baya faɗa. Kar ku zagi wani, kar ku musguna ma wani, kar ku shiga sabgar wani. Amma dai wannan darasi ne, ku mai da hankali wajen karantas da aƙida, karantas da imani. Darussa akan imani shine makami mafi ƙarfi da Allah ya bayar a yaƙi kafirci. Karantas da tauhidi shine makami mafi ƙarfi da Allah ya bayar a yaƙi shirka. Karantas da sunna shine makami mafi ƙarfi na a yaƙi bid'a. Abu na biyu, su waɗannan gamayya, don jiya na ga wani gangaminsu da suke bayani shehunansu da malamansu sun ba su izini idan gwamnati bata ɗauki mataki ba su tanadi makamansu, su wasa wukansu, kuma da su iya ɗaukan mataki, an san da su iya. To muna ba ku shawara, kar ku ɗauki mataki. Duk wanda ya ɗauki makami ya farma wani zai yi dana sani. Wallahi billahi muna ba ku shawara, kar ku ɗauki makami ku farma wani. Ku yi haƙuri. Malam Lawan bai ɓaci annabi ba. Ku yi haƙuri. Malam Lawan bai ɓaci annabi ba. Wadda ya ɗauki makami ya farma wani, wallahi zai yi ɗan dana sani. Wallahi za ka zo ka yi bidiyo kana ba da haƙuri, kana ƙasƙantar da kanka. Wannan shawara muka baku ba don muna tsoron abin da da ku yi ba, amma kar ku yi haka, kar ku yi haka.
Yayin yin haka ya wuce. Ku bari idan an kama shi da laifi a hukunta shi, amma kar ku ɗauki makamankun da shehunankun suka ce ku ɗauka ku aji. Wuƙaƙenku da kuka wasan, ku yi haƙuri ku aji, ku jira abin da gwamnati za ta yi. Ku yi haƙuri, wannan shawara ce. Kar ku ɗauki makami, kar ku farma wani. Duk wadda kuka far musu, da ku yi ɗan da na sani. Za ka zo ka ce da ka sani da baka yi ba. Duk malamin da ya zuga ka ka ɗauki makami ka farma wani, wallahi zai barka a ruwa. Jama'a, mun fahimta? Waɗanda suka zuga matasa suka je suka yi zanga-zanga, ba matasan suka bari a ruwa ba? Akwai matar da sai da ta sai da ɗan sauran ɗakunansu na gado, ta bi yadda za ta bi ta je ta karɓo ɗanta. Wadda kuma suka ingiza zanga-zangan, kowa yana yawo a gidansa. Ku yi haƙuri, kar ku ɗauki makami, kar ku farwa kowa. Wannan fa muna yi da su masu cada su ɗauki mataki akan Malam Lawan ne. Muna ba ku shawara, kar ku ɗauki mataki, ku bari hukuma ta yi hukunci. Hukuman za mu ga ta yadda za a yi.
Na'am.
Jama'a, mun fahimta? Gwamnatin jihar Kano, muna nasiha da kuma jan hankali, ku kalli wannan matsalan a cikin natsuwa. Ku kalli wannan matsalan a cikin natsuwa. Kano uwa ce. Kano uwa ce. Kano uwa ce. Rigimar Kano rigimar Najeriya ce, alal aƙalli rigimar Arewa ce. Ta yiwu rigima ta faru a Bauchi ta ƙare a Bauchi. Ta iya yiwuwa rigima ta faru a Gombe ta ƙare a Gombe. Ta iya yiwuwa rigima ta faru a Yobe ta ƙare a Yobe. Idan rigima ta faru a Kano, rigimar Arewa ce gaba ɗaya. Kar ku kalli matsalar a matsayin matsalar Kano, ku kalle ta a matsayin matsalar al'umma duka. Kar ku yi wani hukunci don ku musguna ma wani ko ku faranta ma wani. Ku yi adalci, ku yi adalci. Maganganun nan da Hausa aka yi su, wadda suka yi martanin da Hausa suka yi martani, wadda suka yi jawabi da Hausa suka yi jawabi. Kuna da masana, kuna da malamai, ku kanku akwai abin da kuka fahimta daidai gwargwado na addini. Ku yi taka tsantsan da wannan matsalar da yanzu take faruwa. Ni dai Allah ya sani, na yi mamakin maganganun mataimakin gwamnan jihar Kano da ya yi a satin nan akan wannan ƙadiyya. Na yi mamaki. Wadda yake shugaba jagora, ka ga tension a cikin al'ummarka, ka ga tension a cikin mutanen da kake mulka, ka zo ka yi sakin baki. Kana shugaba. Abdul Jabbar fa ba malamai ne suka ɗaure shi ba, kotu ce ta ɗaure shi. Kotun nan ita ta mai da kai mataimakin gwamna.
Na'am. Gaskiya ne.
A kotu, Your Excellency, aka baka kujeranka. A kotu aka baka kujeranka. Kotu ce kuma ta yi hukunci ma Abdul Jabbar. Idan akwai wadda zai zo ya yi suka akan hukuncin kotu, wallahi bai kamata mataimakin gwamna ya yi a bainar jama'a ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba. Idan akwai wadda zai kushe hukuncin kotu, to tawagarku bai kamata ku soki hukuncin kotu ba, domin kun san rananta a wajen ku.
Sosai.
Alkali ne ya zauna ya yi shari'a, ya yanke hukunci.
Ko bai maka daɗi ba, a matsayinka na shugaba bai kamata ka yi wannan barin zancen a cikin jama'a ba. Wannan ya sa mu kuma ya sa mana shakku game da adalcinsu. Muna ji, muna gani. Idan abin da muka fahimtar nan shine daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya tabbatar da mu a kansa, Allah ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya yafe mana, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la